Sai a sa mata
Dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Tsaya mana! Ni na kasa ganewa me ke faruwa.
Ni ina raye, ku da aure babu.
Akwai wani baƙo a can wurin gonan Malam Sani yana zama yana karatun Alkur'ani. Abin yana min kyau sosai, yana da murya mai daɗi.
Amina kenan. Ke dai kina son sauraron karatun Ƙur'ani. Sai dai matsalar da kike tare da shi shine ba zai bar ki ki ko ki saurara ba.
Umma, idan yana karatun in na tsaya a wurin sai in ji ƙafafuwana sun kasa tsayawa har sai na bar wurin.
Ai muna son a ce kin yi karatun nan tun kina ƙarama, Amina, musamman ma na karatun addini.
Amina, na ji bayaninki. To yanzu wace irin alfarma kike so mu miki? Game da maganar karatun naki ne ko kuma game da maganar shi wannan bako da kike maganar sa yanzu?
Ina son ne in dinga kai mai sadakan abinci ko da na rana ne.
Haka ne. Sadaka abinci abu ne mai muhimmanci, Amina, musamman a addinin Musulunci. Ka girka abinci ka ba wa mutum sadaka ya ci shine ladan, ba wai kai ka zanna ka ci ba. To amma Amina, abin da nake tsoro shine kin ga mutumin nan bako ne. Ba na so wata alaka daga taimako. Saboda kin san yanayin yadda abun yake, kin san yadda muke a cikin garin nan. Tamkar mujiya muke cikin tsuntsaye. Daga mun fito mu abun kwatance ne a cikin gari. Kin ga ba zan ji daɗin a ci wata alaƙa ta shiga tsakanin ke da shi ba, musamman a ce ta so ya nuna na san ki.
Malam, kan mu hana ta ta fara kai masa abinci. Mu batta ta ci gaba da kai masa. Sai dai in har ya fara nuna wata alaƙa tsakaninta da shi, to kar ta ɓoye mai matsalolin da take tare da shi, ta yi ƙoƙari ta sanar da shi kafin jama'ar gari su gaya mishi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا.
‘Yan mata, me ake sayarwa ne haka?
Ba abin sayarwa ba ne. Sadaka ne ya kawo maka.
A'a. Sadaka kuma?
Eh.
Kamar kin san abin da almajiri yake buƙata kenan yayin da ya gama karatu yana huta ya samu abinci ya ci. Na gode sosai, amma ba yanzu zan ci ba. To ya za a yi da kwanan naki kenan?
Eh, zan dawo in ɗauka.
Nauyin zai miki yawa ai. Na gode.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار.
Momi! Momi!
Yaya sai?
Kin gan shi? Kin gan shi?
Shiwa?
Ban gan shi ba. Momi, yana ɗakin kuma je.
A'a, dakata, tsaya, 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 tsaya. Tsaya. Wane ne ya shigo falon da har kika fito kina kuwa kina neman sa a falo? Ina yake, waye?
Momi, mafarki ta yi fa ta firgita shine ta wannan da gudu.
Kai, menene?
Mafarki ta yi.
Je ɗaki.
To
Je mu je mu je.
Ba son zuciya ta bace. Ba amincewa ta bace. In samu dole ya kamata ce na fara wancan gida na dawo. Yau wancan ce gida ya wanda ce makwata ga kaza ko na kaza, duk wanda suke kewaye da mu ba mu da kwanciyar hankali, ba mu da jin daɗi kawai saboda hukumu. Ni na ɗauka wata kaddara ce da Allah ya ɗora mana, ashe ku ɗora mu. Yanzu yana za mu gan shi. Ina magana kuna kalle kallon juna. Ko ba ku sai da kun rashin kunyar ba?
A unguwa ne. Nan bayan gidan da su Umma Salim suka tashi. Ranar mun fito daga gidan sai direba ya je sayan masara a bakin hanya bai dawo ba. Shi ne mai sayar ta ce mu je, ita ma za ta sayi masaran, shi ne. Daga nan sai mu wuce. Muna tafiya ne shi ne muka haɗu da shi.
Na tabbatar nan gaba ne za ku ruwa tun da ya girme ni. To wanda ya girme ni kuma shi rashin kunya ne sai ni ne za ku gani? Eh? Mun rasa gida. Abubuwa da dama namu mun rasa su. Ana ta magana aljanu aljanu, ashe ga kuma ko biyun na ashe ko na aljanun da ke cikin gida. Saboda ko biyun kuka ja mun abin da ya same ni yanzu. To zo ku tashi mu je. Mun same shi. Mu roƙe shi. In ya yafe shi kenan, idan bai yafe ba ni ma kun kira mun ruwa. Kun ja mun. Ban taɓa shi ba ni ba shi. Ba abin da ya haɗa ni da shi. Ku ne za ku yi ta zama haka ba mai tayawa.
Ba zan iya baka tarihin garin nan yadda yake ba, domin asalinmu ba 'yan garin nan ba ne, zuwa muka yi daga baya. Ba garin nan muka fara zama ba.
Asalin ku 'yan ina ne? Daga wani gari kuka zo nan?
Ba zan iya tunawa ba, asalin 'yan ƙauyen Garko ne.
Duk sanda kika shirya kike so ki karatun allo, ki zo ki same ni, ni na miki alƙawari zan ɗauki nauyin rubuta miki akan Allah, kuma zan dinga zauna ina biya miki ɗaya bayan ɗaya.
Ni na wuce.
To ki gaida gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da ce a tare kuka shigo kenan. Wayannan ga kutan nan kai kuwa.
A kai.
Ya gajiya ne. Lafiya lau wallahi, zallo ku fa.
Ya aiki.
Malam Aminu, wai kai wani irin mutum ne? A kullum ana nuna maka hanyar da ta dace, kai kuma kana buɗe-buɗe. To wallahi zan gaya maka, ka fita da karkar Amina, ina gaya maka.
Gaskiya ba za mu fahimci juna ni da ku ba na lura. Saboda na faɗa muku cewa ni babu wani abu tsakanina da ita. In ban da kawo abincin nan da take min kullum babu komai tsakanina da ita, kuma shi ma kawo abincin zan ce ta daina.
Haka muke so. Saboda gaskiya ba zai yiwu daga zuwanka garin nan kana matsayin bako a garin nan ba muna samu muna karuwa da kai wurin karatu da sauransu kuma mu zo mu rasa ka da wuri. Ka gani ai bai dace ba, ko ba haka ba?
Bai yi ba gaskiya.
Ai ni abin da Amina ta mun ba zan taɓa iya mancewa da ita a duniya ba, saboda ban san ta ba. Allah ne ya haɗa mu sakamakon karatun Alkur'ani da ta je ina yi. Ta zo kuma ta ma alƙawarin cewa za ta dinga bani abincin da zan dinga ci saboda na ba ta labarin ni ba ɗan garin nan ba ne. To wannan abin da ta mun ba zan taɓa iya manta da ita a rayuwata ba.
Alhamdulillah. To in kuwa har haka ne, ina ga mu samu guri mu zauna domin in baka labarin abin da ke faruwa.
Ya ƙarshe kowa ya yi shi ya faɗa cikin babban haɗari, ko in ce garari. Wayo duniya, akwai bambanci tsakanin ɗan adam da aljan, abu mai wuya ne a ƙulla so a tsakani. Auren aljani abu ne wanda bai da.
Waya batun sa ranar mu ne Amina, na ji shiru ne har yanzu ba wani bayani.
Ai kin ji matsala. Kuma na gaya miki na ciki ba na son yarinyar nan tana zuwa wani ɗiban ruwan nan da yamma. Amma kin ga kin tura ta. Saboda Allah, ba ki gaya min ni je ɗibo da kaina an ke ba za ki je ki ba. To yanzu gashi nan. Na tabbatar da cewa wannan matsalar daga wurin ɗiban ruwan ta samo shi. Lami. To yanzu wa gari ya waya.
Allah ya shiru, Allah ya yi wa Lawan rasuwa yanzu nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula fi sha'ati lahi. Lawan Allah ya mishi rasuwa? To me fara haka mutuwar fara ɗaya haka?
To hukunci ne na Allah.
Bai da lafiya ne?
Amma an gan shi tare da Amina yanzu nan.
Mai gida, ka da lafiya?
Lami.
Na'am.
Wata sabuwa ta 'yan caca. Yaro nan Lawan ya rasu.
Malam, ciwo yayi ne ko wani abu ne ya same shi na lokaci ɗaya? Ɗazu fa da safen nan ya zo nan kofan gida. Har ina jin abokanansa suna ce mishi ango ka sha kamshi, ango ka sha kamshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu Malam Yunus ya zo. Yake gaya min cewa mu tambayi Amina saboda ita ce wacce suka rabu da shi ta ƙarshe. Ko tana da masaniya a game da rashin lafiya ya ko meye ne ya sa ya rasu? Yanzu fa ce mun yi in tambayi, a mu zo mu tambaye ta.
Amina kuma?
Kwarai kuwa. Haka da ya ce. Ya ce ita ce wanda suka yi rabu da ita na ƙarshe.
Da bai da masomi balle ya ƙarshe. Kowa ya yi shi ya faɗa cikin babban haɗari, ko in ce garari. Wayo duniya. Akwai bambanci tsakanin ɗan adam da aljan.
Ke kin ga wani abu kuma?
Abu mai wuya ne a kulle so a tsakani. Auren aljani abu ne wanda bai da tabbas a rayuwa, ko bai da masomi. Abu ne da bai da masomi balle ya ƙarshe. Kowa ya yi shi ya faɗa cikin babban haɗari, ko in ce garari. Wayo duniya. Akwai bambanci tsakanin ɗan adam da aljan. Abu mai wuya ne a kulle so a tsakani. Auren aljani abu ne wanda
Ci gaba da cin abincin nan, Amina.
a rayuwa.
Ki ci abinci sosai domin ki samu ƙarin lafiya.
Abu ne da bai da masomi balle ya ƙarshe. Kowa ya yi shi ya faɗa cikin babban haɗari.
Kai, al'amarin nan yayi muni. A ce yarinyar nan tunda suka shigo garin nan, dan mutumin da ya kalli yarinyar nan, yaro au saurayi au mai dan dama dama, ya ce na san yarinyar, sai a waye gari tashi ta kare. Kai, mai gari ne gaskiya al'amarin nan ban gane ba.
Ah, ai babu wani maganan zargi. Kana ganin duk irin mutuwan da suke iri ɗaya ce.
Ranka ya daɗe, wannan fa shine na huɗu kenan. Wannan karo na huɗu kenan a wannan garin.
Ni magana da zan yi guda ɗaya ce. Yarinyar nan a je a gaya wa Malam Hashiru. Na ba su awa ɗaya kawai su bar min garin nan.
Magana ta ƙare, awa ɗaya tak.
Aje.
To. A taƙaice ka dai ji abin da ya faru kenan. Wanda suke jita masu taurin kai ne sosai sun ki su barta.
Allah zai raba ta da su da yaddarsa.
Allah ya sa.
Insha Allah, saboda shi Alkur'ani akwai inda ake karanta shi musamman in irin wayannan shedanai sun shiga jikin bil'adama suna ƙoƙarin cutar da shi. Saboda Allah ya tanaji irin wayannan ayoyin da ake ruƙiyya da su. Kuma Allah ya so ya yarda za a raba ta da su har abada. Sai dai abin ya zama kuma wani labari a rayuwarta.
A'a Hajiya, ba za su dawama haka ba. Akwai mafita insha Allah.
Akwai wani abokina a Kano wanda aka yi wa 'ya'yansa aiki irin wannan. Saboda aka ce wani matashin malami ne a Kaduna, shine na ce turo min da lambarsa. Saboda shi ya ce ƙwararre ne wajen cire aljanu.
Ai ba kawo malamin ba ne. Malamai da yawa sun sa zuwa su zo su yi aiki. Sai sun yi aiki kamar abin ya yiwu. Daga baya sai abin nan ya ciwon ya dawo musu. Haka Nusaiba ma wani ya fito nan zai na son ta girgi-rigi, an shirya na saki jiki, kawai na waye gari shi ma haka abin ya watse.
Baja, wannan sai mu jarraba. Insha Allah za mu dace.
To sai a gwada na shi ɗan mu gani ko Allah zai sa a yi dace daga gare shi.
Amin.
Akwai bambanci tsakanin ɗan adam da aljan, abu mai wuya ne. Auren aljani abu ne wanda bai da tabbas a rayuwa.
Malam Aminu, sannu. Akwai alamun nasara kuwa?
Akwai alamun sauƙi sosai, akwai alamun sauƙi.
Malam Aminu, yau kimanin kwana 5 kenan.
Haka ne, a kwana a tashin Allah da za mu cimma burin.
Ai ni gaba da jiki na ya sanyi na kan wani al'amari, Malam Aminu. Tun da ka aiko da rubutun da aka ba ta sha, shi kenan ta dinga ihu, tana wani zabura, tana wani me. Ka ji ƙofar nan tana ta girgiza da ka za ta balle shi. Wai ma mun rufe ƙofar kenan.
Ba damuwa, insha Allah an jima ma zan dawo. Zan ɗora daga inda.
Na gode ƙwarai.
Insha Allah, insha Allah.
Aljani abu ne wanda bai.
In ba ka bar yarinyar nan ba, sai na kashe ka, sai na kashe ka, sai na kashe ka!
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bismillah. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. To. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. Ba za ka fita ba?
Zan fita! Zan fita! Zan fita, ka daina ƙona ni! Zan fita!
To nawa muka yi haka da kai?
Ka daina ƙona ni, zan fita!
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان.
Zan fita na ce maka! Zan fita na ce maka! Ka daina ƙona ni haka, na fita! Zan fita!
Alhamdulillahi, an Allah ya so ya yarda yanzu za ta samu sauƙi. Yanzu za a ba ta awa 2 zuwa 3 haka za ta yi bacci, za ta huta. Idan ta farka daga bacci insha Allah shikenan, ba wani damuwa kuma.
To amma Malam Aminu, wani murya na ji mai tsoratarwa wanda ban taɓa jin irin shi ba.
To ka san su aljanu inda suke irin wa'annan jinsi na jinni, idan suka shiga jikin mace haka, in namiji ne zaka ji yana buɗe mata muryarta, saboda su haka suke da akwai shaiɗanai a cikinsu. Kuma zalunci ne irin wannan abubuwan da suke shiga jikin ɗan adam. To in ba da ayar Qur'ani ba, ba yanda za a yi su fita daga jikin ɗan adam.
Ni fa ban yadda a ce Amina ta warke gaba ɗaya ba, sai ta yi aure tukunna. Dan an ce mahaukaci fa baya warkewa.
Ni na da warkewarta. Saboda shi ma Aminu ya sha wahala sosai. Kuma har yanzu akwai ciwo a cikin jikinsa. Saboda ya ba mu labari aikinsa akwai wahala sosai, saboda ya aiki bai samu nasara ba.
To wai yanzu a tunaninku, kuna ganin akwai wanda zai yi kasada har ya nuna yana santa ya kuma samu nasara a sa musu ranar aure shi da ita?
Kun san akwai abin duba.
Ai wanda ya yi mata maganin shi ya kamata a ce yana so. Ku dubi Amina da ta zazo farin jini. Kowa yana kyaranta. Ai ka san akwai korafi a wannan abun.
Aliyu, ka sha hanya. Abin alfahari, ka sami yar uwar taka ta samu lafiya kalau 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 da ita, ba wani matsala tattare da ita.
To ai mama, da ma da baki gaya mama da ni kuma ɗaya ban gane ta bai ka ta je mun je shekara 10.
Har yanzu kana nan da surutun nan naka. To ni ma yanzu na yi baki, ka faɗan min ɗaya sai na faɗa maka bakwai.
Abin alfahari gare ni. Gidana, iyalai na suna zanne cikin nishaɗi da jin daɗi. To in banda abinki, idan Aliyu bai zole ki ba, dai zolaya? Hmm? Kuma na ji fa guda ɗaya miki, ke kina ƙoƙarin yi masa 10.
Sa musu idanu za mu yi, don na san idan aka kai aka kawo ma ga wanda zai kada wani. Aliyu ne ko Amina ce?
Ji ta ci. Abba ta ɗan wani ciko, ta ɗan ƙiba.
To alhamdulillah, yanzu dai ka dai wasu bakin ka ke. Hai. Abincin nan yayi daɗi. Kin san ina son shinkafa da wake sosai.
Ko kuma kana jin yunwa ba?
To, ba zan ce miki a'a ba. In ce da ke da kin ci da kin koshi ko?
Mai gida kenan. A'a, ni na ƙoshi.
Baki tattara ma abincin duka ba.
A'a.
Wai ina Amina ne ka? Ban ji motsinta ba.
Amina suna tare da Aliyu, sun fita tare. Na ji yana cewa ta raka shi dandali ya je ya ga yadda ake yi a dandali. Ka san da yake ita ba zuwa ma take yi dandalin ba.
To fa. Wai ga Amina, Amina an samu sake kenan. Sauki ya samu.
Alhamdulillah. Malam, ai dama sauƙin ake so.
Wato ya nuna bukatan shi akan yana son Amina da aure. Ban gane ba. Na ga na yi magana gwanin daɗi, ke kuma kin nuna baki gamsu ba.
Ba zai yiwu ba ne, malam. Ai abin da zai yiwu ma shi ake yi, to ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ina zuwa. A'a, ya za ki ce ba zai yiwu ba? Wai kin koji abin da na ce kuwa?
Mai gida, na sani ɗan uwanta ne. Lokacin da lalura ya samu Amina, ya ikirarin zai je nemo wa Amina magani domin ta samu lafiya. Mahaifiyar shi ta ce kai ya sake sa hannun shi a cikin wannan al'amarin. Oho, domin yanzu ta samu lafiya, ta zama mutum, yanzu ne ta zama abin da za a so ta? Kai ma ka duba wannan maganan mana, malam. Tana da lalura an guje ta, yanzu ta samu lafiya ana son ta.
Amma abin da nake so ki fahimta nan shine, kin san dai ba shi yi wannan magana ba ko? Laifin uwar shi ce, ba laifin shi ba ne. Bai kamata kuma laifin uwar shi ya shafe shi ba. Tunda in baki manta ba, shi yaron nan ai lokacin da ya magana ai yayi niyya kuma yayi yunkurin ya je ya nemo maganin nan, ya taimaka mata. To uwar shi ta taka mishi kin dama bin to in ba yanzu mu inda mu muka haife shi, in bai bi umarnin ba za mu ji daɗi ne? Ai ba za mu ji daɗi ba ko? To amma kin ga ai ya bi umarnin iyayensa a lokacin nan. Kin ga ya dame mu ga laifin shi, dole mu ga laifin uwarsa ne. A masu iya magana sun ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. A mun tambaye ta lokaci yayi da ya kamata a ce ta fidda mijin aure. Buɗan bakinta sai ya ce mana ai kai take so. Kai ne zaɓinta da take son ta aura. Shin Malam Aminu, yaya gaskiyan wannan maganan yake?
Wallahi malam, ka ji dai halin da muke ciki. Wannan abin yana damuna daga ni har mai gidana. Mun rasa ta inda za mu bullo mu wannan al'amarin.
Sa addu'a a gaban Allah da za mu yi nasara kuma. Sai dai za mu nemi wa'insu turaruka, za mu je mu siyo su. Sannan kuma za mu nemi almajirai, amma manya muke so mu nemo su wanda za su yi mana karatu yadda ya kamata saboda aikin namu ya yi daidai. Sannan kuma muna so a ba mu ɗaki wanda ba kowa a ciki, ba komai. A wannan ɗakin za mu zauna, a nan za mu ci gaba da aiwatar da ayyukanmu insha Allah.
Alhaji Umar, ka bi shi, ku je kasuwa. Duk wani abin da yake buƙata sai ka siyo. Ku siyo tare da kai da shi sai ku dawo. Idan ku dawo akwai ɗakin saukan baƙi nan na gefe ba kowa a ciki. Sai cikinsu ya duba wanda ya masa, in ya so sai ya zauna a ciki.
To,
Shikenan, sai mu tashi mu tabbato tun gaba lokaci ko?
Sai kun dawo.
Yawa, to sai mun ji ku insha Allah. Alhamdulillah.
Na ga fuskanka da annuri, alamar nasara ne.
A ai kuma ku yi dariya, ku ɗaga hannu ko ku gode ma Allah. Aikinmu da muka sa a gaba, cikin yadda Allah mun samu nasara a kai shi.
Alhamdulillah, Allah ya sa haka.
Amin. Ai Allah ba ya riga ya sa. Yanzu suna can suna bacci. Za a bar su su huta sosai. Idan suka tashi daga bacci, akwai rubutun da na yi yana nan an ajiye shi. Za a ɗauki wannan rubutu a ba su sha. In Allah ya so ya da, alhamdulillah yake.
To malam, ya za a yi da wannan aljanu in sun tafi suna dawowa?
Haka ne.
Ai in Allah ya so ya da wannan karan sun tafi kenan, ba za su dawo ba insha Allah, saboda mun yi amfani da ayar Alkur'ani mun ƙoƙona su har darkake su, wanda in Allah ya so ya da sun tafi kenan, ba za su ƙara dawowa kusa da su ba. Kuma ko yanzu ana ɗauko shi aka zo aka yi magana aure, za a aure da yardan Allah, saboda sun rabu da aljanun nan har abada insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Ba abu da zan ce ma Malam Aminu sai dai godiya. Tunda ka share mana abin da ba wanda taɓa share mana shekara da shekaru. Saboda haka ka faɗi kuɗin haƙƙin aikinka a biya ka bayan gudunmawar da muka ne maka.
Ai ranka ya shi aiki irin wannan ba a faɗan abin da za a bayar. Ba kuma a yin kuma ciniki, sai dai abin da aka yi niyya kurin na dai sadaka sai a bayar. Don ka kaga ba ni kaɗai ne aikin ba ni ma.
A'a, baka ji alert ba? Na tura maka miliyan 1 a cikin account ɗinka. Godiya nake, Allah ya saka da alheri. Dan Allah zumunci, mu ci gaba da zumunci. Kar ka ci dan ka gama aikin nan shikenan kuma ba waya ba wani kira da sauransu. Na gode, Allah ya saka maka da alheri.
Ni ke da godiya Hajiya, na gode sosai, Allah saka da alkhairi da wannan abin alkhairi da aka mun. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Ina ma a ce wannan aiki da kai mahaifinsu na da rai. Kuma wannan shine ranar da mahaifinsu yake da buƙatar gani. Amma Allah da ikonsa yau ya kasance baya raye. Da a kyautan da zaka samu, wallahi sai ka yi mamaki. Amma duk da haka na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode sosai.
Na sarki, ba kuma ya hakan ma na gode. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya ji kansa daga rahama.
A ba mu nan ba.
Malam Aminu, ba mu nan.
No, 090 92 23 23 23.
Special.
Mun gode.
Ba almajirai ne.
Sai mun kira.
Na gode ya
To sai an jima. Allah ya kiyaye.
Momi, to shikenan mu ma za mu yi aure kamar yadda kowa ke aure kenan.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Ni takaici na ɗaya, abu ba ya da wannan rana.
To ya za a yi, kin san sha'anin Allah. Allah ba ka yi masa dole, duk abin da ya yi sai mu karɓe shi da godiya. Mu kuma gode masa, shi ya san dalilin yin haka. Abin da nake son ku da shi shine ku shiga daga ciki. Ku yi alwala, ku yi nafila raka'a biyu, a gode ma Allah, a kuma yi ma abban addu'a. Lada ya kai gare shi. Kun gane? To, mu shiga mu je mu. Bari in shiga sai kun dawo.
Baba, ƙila mafarkina zai tabbata. Na yi mafarkin Aminu ya aiko da saƙo ba zai ƙara dawowa cikin ƙauyen nan ba.
Amina kenan. Wato Amina, ina so ki fahimci wani abu guda. Shi ba mafarki da kike ganin shi ba fa gaskiya ba ne. In kin yi mafarkin abu kaza ba lalle ne zama gaskiya ba, ko ba gaskiya ba? Yawwa, mafarki baya zama gaskiya. Kuma ina so ki gane cewa shi fa Aminu mahaddacin Qur'ani ne. Duk wanda ya zama mahaddacin Alƙur'ani da wuya ki ga faɗi magana ba gaskiya ba. Da wuya yi ƙarya. Saboda Qur'ani dai magana ne na Allah. To duk wanda ya san ko me Allah ya cikin ko da wuya yi ƙarya.
In ban da ma abin Amina, yaushe kake yin mafarki ka gaskanta shi?
Assalamu alaikum. A'a, alaikum. A'a, Malam Aminu. Sannun ku da zuwa. To kin gani, kin gani. Magana da muke yi kenan yanzu. Ga sunan Allah ya kawo.
Sannun ku da zuwa.
Sannun ku da zuwa. Yawwa.
Maraban.
Shikenan hankali ya kwanta.
Mafarki ya zama ƙarya.
Ya zama ƙarya. Shi abin da nake gaya mata kenan ai Lami. Ya hanya? An zo lafiya ko?
Lafiya lau, muka same ku.
Ya manya? To lafiya lau. Alhamdulillah, mun gode Allah. Sannu ba. Yawwa. To shikenan. Ni zan fita yanzu. Tunda Allah ya kawo baki. Wurin fita kuma a sabon da za a yi.
Dama a hanya kai.
To dama hanya nake. Malam Aminu.
A da lafiya.
Dama kan hanya nake. Ina so na ɗan je anguwa.
To shikenan.
Sai na dawo kenan. Yawwa.
Dawo lafiya.
To madalla, madalla. Na gode sosai, sai na dawo. Yawwa, madalla.
Malam Aminu, me za a ɗora muku a dafa muku ku ci?
To ai da yake mun ɗan tsaya ma a nan masallacin matafiya mun ɗan ci abinci.
A'a, an ce ai ka girmama baƙonka. Bari a ɗora muku abinci.
To mun gode.
Yawwa.
To ai sai ka ɗan ba mu wuri ko saboda ka san abin sarki ya ke. Saboda ai na san muhimmancin alƙawari, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To ya Kaduna?
Wallahi Kaduna lafiya lau wallahi, yana.
Lafiya.
Ni na ɗauka ya kin manta ma da ni ai.
Tab. Ashe zan manta da kaina.
A dalla. Faɗi gaskiya. Karki mun daɗin baki irin naku na mata fa.
Ko ɗaya, ai baka ga alaman daɗin baki a fuska na ba.
Eh to amma ai kina da kin iya magana kuma kalamanki suna fita yadda ya kamata.
Kai na biyu.
Ko?